Ya kuma haɗa su a cikin albarka, ya haɗa su, ya haɗa kawunansu kuma a cikin alkhairi. Za mu fara gabatar da babban malaminmu Sheikh Rufa'i Ahmad Liman Sokoto domin ya albarkace mu da wasu kalmomi a takaicen takaitawa, duba da lokaci ya tafi, wanda zai zama nasiha ne zuwa ga ango da kuma sauran jama'ar musulmai baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A karmakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki ala ni'amin allati la tu'addu wa la tuhsa, akan ni'imomi manya-manya waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki a gare mu. Ni'ima ta farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a gare mu ita ce ni'ima ta musulunci. Duk wanda ya samu kanshi a cikin addinin musulunci, babu ko shakka Allah ya baiwa gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka a cikin rayuwarsa. Ni'ima ta biyu shine kasancewar mu a cikin al'ummar fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka waɗannan ni'imomi ne da ya kamata mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da su. Kamar yadda Allah yake cewa a cikin littafinsa mai tsarki a suratu Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinku yayi shela, Allah Maɗaukakin Sarki yayi kira, idan kun gode mushi babu ko shakka zai ƙara muku. Allah Maɗaukakin Sarki ni'imomi nawa ya a gare mu cikin rayuwa. Mun ko miƙe da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki kan waɗannan ni'imomin? Idan har mun miƙe da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki kan waɗannan ni'imomin, babu ko shakka za mu samu ƙarin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda muka tsaye a cikin wannan garin mai albarka, gari da aka kira malamai na addinin musulunci, tun daga waɗanda ke cikin garin Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu, da mutanen da ke cikin wannan garin su ma Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu, domin kiran mutane zuwa ga littafin Allah da ingantaccen sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun haɗu a wannan wurin ne domin taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu musulmai, sa'annan masu son addinin musulunci, masu bugun gaba da addinin musulunci, taya shi murna kan ƙaruwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin rayuwarsa. Ƙaruwa ta aure, babu ko shakka aure albarka ce, ni'ima ce, daraja ce daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Ya zo a cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa ya masa rahama. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sabon manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud Wannan yana daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata rana yayi aure, sai manzon Allah ya gan shi. Da ya gan shi sai ya ce mishi, tazawwajta, dan Mas'udu, kai aure ne? Sai ya ce, na'am ya Rasulullahi, na yi aure ya manzon Allah. Faqala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, bikran am thayyiban, budurwa ka aura ko kuma bazawara ka aura? Sai yake cewa, ya Rasulullahi, bikr thayyiban, ya manzon Allah, bazawara na aura. Sai yake ce mishi, fa halla jariya, me yasa baka auri budurwa ba? Tudahikuha wa tudahikuka wa tula'ibuha wa tula'ibuka, wanda zaka dinga sanyawa dariya, ita ma ta sanya ka dariya, ka sa ta farin ciki, ita ma ta sa ka farin ciki, sa'annan ka yi wasa da ita, ita ma ta yi wasa da kai. Sai yake cewa, ya Rasulullahi, na yi wannan abun ne saboda kasancewar ina da ƙanne mata kusan guda 9, mahaifina ya rasu ya bani tare da su, cin su da shan su da takalihun su ga baki ɗaya ya dawo a ƙarƙashina. Da ya gaya mishi wannan, sai ya ce sai na auro wadda za ta kasance matsayin uwa gare su, ta kasance ta kula da tarbiyyar su da al'amuran su ga baki ɗaya. Sai annabi yake cewa, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah ya albarka a cikin rayuwarku, ya sa aminci da alkhairi da albarka a cikin rayuwarku gabaki ɗayanta, haka ma ya tara ku da alkhairi. Wannan malamai suke cewa addu'a ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi ga duk wanda ya samu ƙaruwa ta aure. Bisa ga wannan, mu da ke al'ummar Annabi Muhammad sai mu yi riko da irin wannan addu'ar, ya kasance muna yin ta ga ma'auratanmu. Bisa ga wannan ma muke faɗi da harshe na manzon Allah ga waɗannan ma'auratan, barakallahu lahuma wa baraka alaihuma wa jama'a bainahuma fi khairin. Allah ya albarka a cikin rayuwarsu, ya sa albarka a cikin zamantakewarsu, ya tara su, ya haɗa su a cikin alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka aure ni'ima ce mai girma. Kasancewar muna a cikin wannan garin, mun zo ne sanadiyar wannan aikin mai albarka, shine kiran mutane zuwa ga littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad. Ya kamata mu yi wa'azi da tunatarwa akan munasabar abun da ya tara mu, shine aure. La shakka anna zawaj ni'matun wa fadlun min Allah jalla fi ilahu. Babu ko shakka aure ni'ima ce da daraja daga wurin Allah madaukakin sarki wanda ya daga bayinsa. So bisa ga wannan ya kamata mu tsayu da gode ma Allah madaukakin sarki da wannan ni'imar. Za mu tsaya ne, surutun na yayi wa. Bisa ga wannan mun haɗu a wurin wannan walimar ta auren ɗan uwa daga cikin 'yan uwan musulmai, shi da matarsa, wato Thani Abdullahi, haka ma da Malama Nusaiba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan auren nasu, ya sa albarka a cikin zamantakewarsu. Duk wanda bai yi ba, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi abin yi a cikin rayuwar shi. Waɗanda ke kan hanya kuma Allah ka ƙara cika musu. Muke cewa, ya ikhwanil muslimin, ya ku ƴan uwan musulmai, usikum bi taqwallahi jalla fi ilahu, ina mai muku wasiya da kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki, tsoron Allah, wa tamassuk bima jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala fahmi salafis salih ridwanillahi alaihim ajma'in. Ku yi riko da littafin Allah maɗaukakin sarki da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan fahimtar magabatan musulunci cikin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yarda. Tsoron Allah babu ko shakka shine abin da ke gyara rayuwar mutum, shine abin da ke haskaka mutum zaman duniyar shi da kuma gobin shi kiyama. Domin dukkaninmu muna rayuwa a cikin duniya, mun san da cewa sayati yawmun, wani ne zai zo ga dukkaninmu gabaki ɗaya wanda za mu bar wannan duniyar, muna so ko ba masu. Domin mutuwa Allah ya riga da ya rubuta ta akan maza da mata, yare da manya, kowa da kowa zai bar duniya. Bi qaulillahi jalla fi'ila, saboda faɗar Allah a cikin littafinsa, kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wata rai babu ko shakka mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ana ba ku ladaku ne a ranar kiyama. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka kyamatar da shi, aka tsamo shi, aka nisantar da shi daga wuta, babu ko shakka tabbas wannan ya rabauta kuma ya tsira a cikin rayuwar shi. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda za a tsamo daga wutar jahannama. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki.
Ya kasance duk abin da za mu aikata muna ƙoƙarin bibiyar littafin Allah, me Allah ya ce, haka ma me ya hana aikata, domin shi ne kaɗai gyara a cikin rayuwarmu. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya zo a cikin littafan sunna masu yawa, kamar irin su Sunan Abu Dawuda, littafi na al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala, haka ma da littafi na al-Imam Ibn Majah, da Annabi Muhammad yake cewa taraktu fikum shay'aini, na bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku bace ba a bayansu, ma tamassaktum bihima, matuƙar kuka riko da su, kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani babu ko shakka akwai albarka, akwai alkhairi a cikin shi. Duk wanda ya riko littafin Allah babu halaka a cikin rayuwar shi. Duk wanda ya riko da sunnar Annabi Muhammad babu taɓewa, babu halaka a cikin rayuwar shi. So mu yi riko da littafin Allah, mu yi riko da sunnar Manzon Allah, duk abin da ya zo a cikin su mu kasance masu aikatawa ne ko da ran baya buƙata. Domin shi rai dama a ko da yaushe baya janka, baya umurta ka da aikata aiki alkhairi. A ko da yaushe zai jaka ne zuwa ga aikata abin da nake buƙata, son zuciya kenan. Haka ma aka samu hadisi da Annabi Muhammad da yake cewa son zuciya batar da mutum yake yi, da yake cewa thalathin muhlikatun, abubuwa guda uku suna halakar da ɗan adam a cikin rayuwar shi. Waɗannan abubuwan guda uku idan mutum ya riko da su babu ko shakka halaka za ta same shi a cikin rayuwar shi. Daga cikin su yake cewa hawan mutaba'an, biyar son zuciya, wanda shine abin da ke faruwa gare mu a cikin dukkanin al'amuran mu gabaki ɗaya. Mazan mu da mata, duk abin da muke aikatawa muna aikata abin da mu kaɗai yake buƙata ne. Idan mun tashi za mu yi al'amura na ibada, ba za mu binciko mai Allah yake so ba ko Annabi Muhammad, wanda yake wannan aibi ne. Ya Allah ka shigar da mu. Idan muna son gyara a rayuwarmu, muna son duk waɗannan bala'ukan da suke faruwa, musamman a irin wannan jihar tamu ta Sokoto, jiha mai albarka wadda ake kira littafin Allah, ake ambaton sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna a cikin aminci, muna tsare salloli guda biyar a cikin jam'i a koda yaushe. Ya Allah ka shigar da mu. Idan muna son samun wannan, so tabbas fa dole mu dawo ga abin da Allah yake so da abin da Annabi Muhammad yake so. Daman kiran musulmai shine idan aka ce maka kai wane musulmi ne, wance musulma ce, me ake nema a wurinmu? Ana son duk abin da za mu aikata na ibada ne, na zamantakewar duniya ne, ya kasance za mu yi shi akan abin da Allah yake so da abin da Annabi Muhammad yake so. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya ji kanshi mashi rahama, da ɗalibin shi Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi mashi rahama, suke cewa abin da ake ce musulunci huwal istislamu lillahi bitawhid, shine miƙa wuya ga Allah ta hanyar kadaita Allah madaukakin sarki. Duk abin da zaka aikata, duk abin da zaka aikata, zaka aikata kadai abin da Allah yake so ne, zaka aikata kadai abin da Allah yake so ne. Me yasa? Domin kai bawan Allah ne. Bawan Allah kuma abin da ake buƙata gare shi kullun shine kaskantar da kai ga Allah, ya kankanta kan shi ga Allah da cewa shi mai buƙata ne zuwa ga Allah. Komai naka ya kasance kana yi ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shine abin da Allah yake kiran mu a cikin littafinsa a Suratul An'am, da yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika sallata da azumina da yankana, komai nawa da rayuwata da mutuwana sun kasance ga Allah ne ubangijin halittu, ba na haɗa shi da kowa, da haka ne aka umarce ni, kuma ni ne farkon waɗanda suka musulunta a cikin addinin musulunci. Wannan bayanin daga wurin Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga fayyan halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, mu san da cewa al'amari na aure babu ko shakka al'amari ne mai girma a cikin addinin musulunci. Musulunci ya ba da inaya, lura mai girma ƙwarin gaske ga al'amarin aure, saboda a samu zurriya ta kirki, a samu ana haifo 'ya'ya na addinin musulunci, 'ya'ya masu rihi na addinin musulunci, 'ya'ya masu ƙoƙarin bautar Allah Maɗaukakin sarki laila nahara a cikin dare da yini. Wannan shine abin da ake buƙata ga dukkaninmu. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, kusan da cewa fa shi aure ni'ima ce wa fadlun min Allah azza wa jalla.
Haka ma falala ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ga duk wanda Allah ya azurta shi da aure, mace ce ko namiji, ta san da cewa fa ya san da cewa tabbas Allah ya albarkace shi da wata rayuwa mai aminci, rayuwa mai albarka, wadda har idan mutum ya yi riko da ita, so babu ko shakka fa mutum ya fara samun hanya ce ta tsira a cikin rayuwar shi. Wa mahama kana al-insan la tastaqimu hayatuhu biduni zawaj. Duk yadda mutum ya kasance yana da dukiya ko baya dukiya, rayuwar shi ba ta taɓa samun aminci ko inganci dole sai da aure. Aure ni'ima ce wallahi al'azim. Har idan muna so mu san da cewa aure ni'ima ce, mu binciki wanda suka yi aure a cikin rayuwarsu, za su ba mu labarin albarka da ni'ima da ke cikin aure. So tare da dama wani ya kasance baya da hali a cikin rayuwar shi, amma lokacin da shiga hanya ta aure, Allah zai buɗa mashi, Allah zai wasa'a mashi. Wannan yana daga cikin ni'ima da hikima da ke cikin aure. Ana yin shi ne saboda a kare ƙofa ta fasikanci, ƙofa ta zina, ƙofa ta aikata ababen da ba su da inganci, waɗanda ke ja fushin Allah Maɗaukakin sarki. So duk yadda mutum ya kasance a cikin rayuwa, babu ko shakka malami ne, ya kasance ɗalibi ne, almajiri ne, yana da hali ko bai da hali, rayuwar shi ba ta taɓa tsayuwa, ba ta taɓa samun inganci sai da wannan auren. Wa huwa min sunanil mursalin. Aure yana daga cikin sunnonin manzannin Allah gabaki ɗaya. Kasancewar mun san Allah ya aiko manzanni don su umurce mu da bautar Allah, kada mu haɗa Allah da kowa, kamar yadda Allah yake cewa wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Tabbas mun aiko ma kowace al'umma manzo. Me yasa? Don su bauta ma Allah, haka ma su nisanci duk wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ibadar ka da komai naka ana buƙatar ka kusanci Allah Maɗaukakin sarki, ka fuskance shi ga dukkanin ibadodinka. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Kama thabata zalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan ya tabbata ya inganta daga fiyayyen halitta masoyinmu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi babu ko shakka ya inganta. Manzon Allah yake cewa arba'in min sunanil mursalin, abubuwa guda uku huɗu suna daga cikin sunnonin manzannin Allah. Abubuwa guda huɗu suna daga cikin sunnonin manzon Allah. Yake cewa akwai at-ta'attur, sanya turare, ya kasance mutum musulmi ya samu turaren shi da yake fesawa. Wannan yana daga cikin sunnonin manzon Allah. Masoyinka Muhammadu Rasulullah ya lazimci wannan a cikin rayuwar shi. Akalla komai kankanta turaren ka samu a cikin rayuwarka kana amfani domin koyi da manzon Allah. Kuma duk wanda ya koyi da manzon Allah, babu ko shakka faqad faza fawzan azima, tabbas ya rabauta rabauta mai girma. Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad. Yake cewa wasuwak da kuma aswaki, mu dinga amfani da aswaki na kowane irin ice ne domin tsaftace bakunan mu, domin ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa alaikum bisuwaki, ku dinga amfani da aswaki, fa innahu mataharatul lil fam, domin shi aswaki yana tsaftace baki, wa maghdatul lirabbi, sa'an nan yana yarda da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah yana son aswaki, yana son mai aswaki, yana so a dinga yin aswaki. Ina muka samu wannan? An samu wani hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa idan bawa ya zo ya fara sallah, ya kabbarta sallah, za a samu wani mala'iki cikin mala'ikun Allah mai rahama ya zo ya aza bakinsa a wurin bakin mai karatun Qur'anin nan a lokacin da yake sallah. Baka faɗin kalma ɗaya, harafi ɗaya cikin littafin Allah, sai face wannan kalmar, wannan ayar ta gangara cikin cikin wannan mala'ikin ya kai ma Allah Maɗaukakin sarki. So idan aka ce bakin mutum babu tsafta a cikin shi, anya ko za a samu mala'ikin Allah ya kare bakin shi? La, ba za a samu ba. So bisa ga wannan mu riƙe aswaki, sunna cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal haya, haka ma da kunya, ita ma kunya, alhaya'u khairun kullu, kunya dukkanin ta alkhairi ne. Sa'annan shine abin da Allah ke umurta mu a cikin littafinsa, haka ma a cikin sunnonin Annabi Muhammad. Kamar yadda an samu hadisai daga manzon Allah, daga cikin su manzon Allah yake cewa a cikin wannan hadisi, inna mimma adrakan nas min kalamin nubuwatil ula, yana daga cikin abin da mutane suka riska daga zantukan annabcin farko, idza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna' ma shi'ta, ka aikata abin da kake so. Babu ko shakka wannan gace ne aka samo daga manzon Allah. Kunya alkhairi ce dukkanin ta.
Mu kasance masu kunya a cikin rayuwarmu. Sai dai kash, wace irin kunya ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin mecece kunya da yake cewa alhaya'u min Allah haqqal istihya. Hakikanin jin kunyar Allah shine an tahfaza ra'asa wa ma awa, ka kiyaye kanka da dukkanin abun da kanka kiyaye shi gabaki ɗaya. Idanunka baka kallon abun da Allah haramta, domin kallo zuwa ga abun da Allah haramta wannan aibi ne, wannan hasara ce ta duniya da kuma ta gobe kiyama. Domin idanun namu gabaki ɗaya abun tambaya ne gobe gare mu gobe kiyama, babu ko shakka. Domin mun waye gari inda aka samu wani ci gaba da ya kasance rayuwarmu me ke faruwa a cikin ta. Akwai harka ta wasail ilam, harkan nan ta kafofin yada bayanai inda ake tura abin da bai dace ba. Wallahi alazim mutum zai zauna cikin waya ɗauki awa ɗaya awa biyu yana kallon abin da Allah haramta mishi. Domin ko Allah ya ce a cikin suratul Nur, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya ma mu'minai ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su rintsa ganin su su daina kallon haram, su rintsa ganin su su daina kallon haram, domin kallon haram aibi ne. Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya ji kanshi mishi rahama, wato kane ga Shehu Usman dan Fodiyo ta gamma da Allah bi rahmatihi, inda yake cewa a cikin littafinsa da ake ce ma Sabilun Najati, hanya ta tsira, hanya ta rabauta, yake cewa man arada an yattaqillaha jalla fi'ila, duk wanda yake so ya ji tsoron Allah ya samu tsira a gobe kiyama, a wannan rayuwa ta duniya da kuma ta gobe kiyama, so ya kiyaye abubuwa guda biyar. Daga cikin sa yake cewa al'ainani, idanuwa waɗannan, kada ka kalli abin da Allah haramta, domin ana jin tsoron abun da zai je ya dawo ga rayuwarka. Domin ɗan adam bai yiwa ya sa ma Allah maɗaukakin sarki kuma Allah ya ƙyale shi, la yumkin hadha, wannan bai yiwa. Me ake buƙata gare mu shine mu ji tsoron Allah gwargwadon iko a cikin rayuwarmu, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, haƙiƙanin kiyaye dokokin Allah, kada ku yadda ku bar duniya sai face kuna musulmai. Ya Allah ka sa muna mu mutu cikin wannan duniyar muna matsayin musulmai, a tare da mu gobe kiyama matsayin musulmai. Wannan shine abin da ake buƙata gare mu. Wata Allah aya kuma Allah yake cewa ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, wato fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko a cikin rayuwa. Dukkaninmu muna aikata ma Allah abin da baya buƙata. Mun sani wannan sirri ne daga mu sai Allah madaukakin sarki. Domin babu ko shakka duk wanda ke rayuwa a cikin duniya babu wanda bai laifi ga Allah, babu shi. In ji Annabi Muhammad da yake cewa kullu bani Adam khata'un, duk ɗayan Annabi Adam gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya, kowaye suna kuskure, suna laifi ga Allah. Wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu laifi, masu zunubi su ne waɗanda idan suka yi laifi za su koma su tuba zuwa ga Allah. Kuma Allah ya kiraye mu mu tuba zuwa gare shi. Tuba yana cikin abin da ke kawo aminci da rayuwa mai daɗi a cikin mutane. Akwai wata kissa mai ban tsoro wadda ta faru daga cikin manyan-manyan malaman addinin musulunci magabata, Allah ka ji kansu musu rahama. Ana kiran wannan malamin Mansur bin Ammar. Yana da aboki da suka yi rayuwa ta aminci tun lokacin ƙuruciya, aka waye gari ana neman ilimi na addinin musulunci. Ana nan wata rana ya nemi wannan abokin nashi bai same shi ba, shi ya riga da ya zama malami na addinin musulunci. Sai yake tambaya ina abokin shi yake ne, sai ake ce mishi abokin nashi yana can gida bai da lafiya. Ya zo gidan nashi, da ya zo gidan nashi ya samu ɗaya daga cikin 'ya'yan shi mata, yake tambayar ta, idhan li ila abik, ki je ki nemo mini izini wurin mahaifinki, ina so in gan shi. Take cewa kana abi maridin fil bait, mahaifina ya kasance ba da lafiya a cikin gida, yana nan an fi da shi a tsakiyar gida. Sai ya shiga, yana shiga a cikin gidan kenan, sai yake ce mishi ya kai wane, akthir min qawli la ilaha illallah, ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Domin ko ya cimma wannan abokin nashi zaune hali mawuyaci, idanu sun riga da sun kakkafe ga baki ɗaya, jikin ya riga da ya lalace, rayuwar da tana ga hannun Allah maɗaukakin sarki. Ya ce ɗan uwana ka dinga faɗin la ilaha illallah. Sai yake cewa qad hila baini wa bainaha, an sa shamaki tsakanina da wannan kalmar, ba na iya faɗin ta. Sai ke ce mishi ya kai ɗan uwana, aina sala was siyam was sadaqa wat tahajjud, ina sallah da kake yi, ina tsayuwar daren da kake yi cikin dare kana miƙewa kana bautar Allah, da rana kana azumi ga Allah madaukakin sarki, duk ina suka ga baki ɗaya. Sai yake ce mishi kana zalika li ghairillah, duk wannan da nake yi ina yi ne ga wani Allah, ba dan Allah nake ba.
Ina yi ne ga wani Allah, ba don Allah nake ba. Abun da ake buƙata gare ni, gare ka, gare ki gabaki ɗaya, ya kasance duk ibadan mu Allah kaɗai muke ma. Domin duk wanda ya ibada ga wani wanda ba Allah ba, yayi hasarar duniya, yayi hasarar gobe kiyama. Allah ka kare mu. Duk abun da za mu aikata, mu aikata ga Allah kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umurci mutanen duniya ba sai dan su bauta ma Allah suna masu tace ibada. Allah kaɗai kake fuskanta, Allah kaɗai kake fuskanta a cikin dukkanin ibadodinka gabaki ɗaya. Ga wannan ne kaɗai mutum ke samun tsira a cikin rayuwar shi. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa inna Allah la yaqbalu min al-amal, Allah bai karɓa kowane irin aiki illa ma kana lahu khalisan wabtaghiya bihi wajhuhu, sai fa aikin da ya kasance an yi shi kaɗai ana mai fuskantar Allah tsakani da Allah. Sallar da muke yi muna yin ta ne don Allah kaɗai, ko muna yi saboda mutane su yabe mu, ko muna yi saboda mutane su ga cewa mun kware cikin rayuwa? Wannan ga duk, ga wanda ke wa'azi, ga wanda baya wa'azi, ga wanda ke azumi, da wanda ke karatun Qur'ani, dukkanin su idan za ku yi ibada ya kasance don Allah kaɗai ake yi. So fa shi wannan mutumin ya kasance ya ibada shigawa wani Allah. Wallahi alazim, malamai suke cewa da a ce ya mutu wannan halin sai wutar jahannama. Me yasa? Saboda aikin da yake ba don Allah yake yin shi ba. Allah ka kare mu da fadawa cikin riya da kuma jadda mutane ga ayyukanmu. Sai yake ce mishi, ya kai dan uwana, ka dinga faɗin wannan kalmar. Yake cewa ba na iyawa, wallahi ba na iyawa. Sai yake cewa ka bani labarin me ya faru ne, na san ka kai mutum ne fa mai zuwa sallah a cikin jam'i, mai zuwa sallah a lokaci, mai yin sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kiyaye dokokin Allah, kana biyayya ga mahaifinka. Domin duk yadda kasance rayuwar mutum, komi imanin shi, komi karatun shi, idan baya biyayya ga mahaifayin shi, rayuwar shi ba ta da amfani. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa idan mun kare da iyayenmu cikin aminci, tabbas za mu shiga a cikin aljanna. Amma fa komai sallar mu, komai tsaye mu cikin dare, komai azumin mu, komai sadakar mu, komai karatun mu ga littafin Allah, idan muka lalata abin da ke tsakanin mu da iyayen mu, babu shiga aljanna. Ya Allah ka kare mu. Sai yake ce mishi kamar labarin me yake faruwa ne. Yake cewa ya akhi, ya kai dan uwana, na kasance duk lokacin da sa'a ma Allah madaukakin sarki, idan na yi laifi ga Allah, Allah yakan jarabce ni da rashin lafiya. Ashe duk abin da ke samu cikin rayuwa yana samu mu ne kawai saboda me? Mun sa'a ma Allah madaukakin sarki. Idan Allah haranta maka arziki a cikin rayuwa, yana haranta maka shine saboda laifin da kake aikata ma Allah, kai dai baka sani ba. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa innal abda, haqiqa bawa, la yuhramu rizqu, ana haranta mai arziki, bi dhanbin yusibuhu, saboda laifin da yake aikatawa. Kada kai tamanin zaman da kake a cikin rayuwarka a cikin waya kana kallon abun da bai dace ba, kina kallon abun da bai dace ba, kana aikata gulma, a zauna nan za a yi da wane, tsintse da tsegumi, duk wannan gabaki ɗaya yana cikin laifin da Allah ya kasa baka dukiya a cikin rayuwarka. Mu tuba zuwa ga Allah. Idan mun tuba zuwa ga Allah, Allah zai gafarta muna. Ya Allah ka gafarta muna. Sai yake cewa idan wannan abu ya faru da ni, Allah kan jarabce ni da rashin lafiya. So idan na famu wannan rashin lafiya ta faru gare ni, nakan umarci diyana su kawo na tsakiyar gida. Idan sun kawo na tsakiyar gida, sai in ce a ɗauko mini littafin Allah, Alƙur'ani. Idan an ɗauko, sai in karanta, sai in daga Ƙur'ani sama in ce ya Allah, bi haqqi kalimatuka hadhihi, ya Allah, saboda daraja da alfarmar waɗannan kalmomin naka da ke cikin littafin ka mai tsarki, in shafaita ni, idan ka warkar da ni ka bani lafiya, la ka abadan, ba zan sake saba ma ba har abada, ba zan sake aikata wannan laifin ba. Allah sai ya bashi lafiya. Bayan Allah ya bashi lafiya a cikin rayuwar shi kuma, fa'ada ila tilkal ma'asiya, sai ya koma ya dinga aikata wannan laifin a cikin rayuwar shi. Kun ga me ke faruwa a cikin wannan? Yayi ƙarya ga Allah madaukakin sarki. Allah kuma sai ya sake jarabta shi da wannan rashin lafiya kuma. Lokaci na biyu kenan. Bayan wannan abun ya faru gare shi cikin rayuwar shi a lokaci na biyu, yasa aka sake fidda shi a tsakiyar gida, aka ɗauki Qur'ani aka bashi, ya karanta Qur'ani, ya ɗaga sama ya ce ya Allah, saboda girman daraja da haƙƙin da ke cikin wannan littafin naka, idan ka bani lafiya ba zan sake sa'a maka ba. Allah sai ya bashi lafiya, ya sake koma zuwa ga wancan lafiya dinga aikatawa. Wannan abu ya dinga faruwa gare shi a cikin rayuwar shi, da wannan abu ya dinga faruwa gare shi a cikin rayuwar shi akalla kusan so uku. A lokaci na uku da ya faru kan an riga da an kai ƙarshe, domin Allah duk abin da kake aikatawa yana ya ƙyale kai, shimfiɗa maka rayuwar ka samu aminci cikin ta, amma fa idan ya kama ka ba zai sake ka ba. Kamar yadda hadisin Annabi Muhammad ya inganta da yake cewa a cikin wannan hadisin, inna Allah la yumli lil zalim, Allah yana jinkirta ma zalimi, ya mishi talala kiwo na ragon layya, hatta idza akhadahu, idan ya kama shi, lam yuflitu, Allah ba zai sake shi ba.
Ba zai kuce ba a hannun Allah. Ka ji tsoron Allah kana aikata laifi ga Allah, ki ji tsoron Allah kina aikata laifi ga Allah, ki guji kamun da Allah zai miki a cikin rayuwa. Domin kamun Allah, inna akhadahu kana shadid, inna batsha rabbika la shadid. Damkar Allah mai tsanani ce, babu ko shakka. Allah ka shigar da mu. Wannan abu ya faru ga wannan malamin, yasa aka ɗauka mishi kamar yadda yake aikatawa. An kawo mai alqur'ani ya karanta, ana kawo mishi qur'ani, buɗe qur'ani ya karanta, ya kasa ganin ko da harafi ɗaya daga cikin harufan littafin Allah, saboda mai laifin yayi yawa. Allah ya ci ƙyale shi, aikata yake yi. Allah ya ci ƙyale shi, aikata yake a cikin rayuwar shi. Ƙarshe me ya faru? Ana wannan abun ya san da cewa tabbas Allah ya fushi da shi cikin rayuwar shi. Ya ce yami wa alimtu anna Allah qad ghadaba alayya, Allah ya fushi da ni. Kawai sai malamin ya fita ya ce wani Allah ya baka lafiya. Kafin ya kai ƙofar gida sai aka ce mishi fa wannan bawan Allah fa ya rasu cikin rayuwar shi. Wani irin mugun aibi ne cikin rayuwa ya kasance rayuwar mu dare da rana kan laifi muke yinta. Allah ka shigar da mu. Na shiga cikin wani saka kan wannan. A ƙarshe zan kulle, lokaci ya riga da yayi, ga wata kissa mai ban sha'awa da ta faru ga ɗaya daga cikin malamai na addinin musulunci, Sa'id bin Musayyib. Mun san kowa ne shi, akhirul mutaqaddimin, na ƙarshen magabata, Allah ji kan shi mashi rahama. Suruki ne ga Abu Hurairah, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muke siffanta wannan ga siffa ta aure ingantacce, tatacce, wanda ba aibu a cikin shi. Sabanin irin halin mu na rayuwa a yau da ya kasance aure yayi tsada, ya kasance zina a yau ta fi sauƙi fiye da aure karan kanshi. Zina da naira 1000 wannan karan kanta a je aikata. Abu yana faruwa ga ɗalibai da sau da dama, makarantun nan boko da na mata na islamiyya a can cikin gari. Abun da ke faruwa, aibun na faruwa. Zina aibi ne mai girma da idan mutum ya sa kanshi a cikin shi, wallahi lazim ya riga da ya sa kanshi a cikin rayuwa mafi dank, ma'ishatu dank, rayuwa mai kunci wadda ba aminci a cikinta. Mutu ba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai kasance wannan malamin akalla wurin karatun shi, makarantar shi, ana samun ɗalibai sun fi 10,000 da suke halasta wurin karatu. A wata rana sai ya tambayi ɗaya daga cikin ɗaliban, ina ɗalibi ne? Sai aka ce mishi fa ɗalibin nan nashi wane bai zo makaranta ba. Bayan an tambaye shi kenan da cewa bai zo makaranta ba, ana nan wata rana sai ya zo. Bayan ya zo kenan sai wannan malami yake ce mishi, ya kai abawa da'a, me ya faru ne halan ka daina zuwa makaranta ga baki ɗaya? Sai ke cewa mata zauji, matata ta mutu, sai na shagaltu da wurin turbuɗe ta da ta'aziyyar masu ta'aziyya ga baki ɗaya. Sai ke cewa me yasa baka gaya muna ba, mu je mu ma karanka mu aje a yi ta'aziyya, aje a yi tanzan ko da komai cikin wannan. Sai ka ce mishi akaramukum Allahu, kana cikin hali na koyarwa ga sulhunta al'amuran aure, abubuwa da yawa dai, Allah dai ya saka da alkhairi. Sai ka ce mishi to ka shirya kai wani aure? Sai ka ce wala, saboda ban mallaki komai ba a cikin rayuwar sai dirhami guda uku. Ban mallaki komai ba sai dirhami uku. Kamar ka ce yau ban da ko sai 3,000, kuma sannan wa zai ba wanda ke 3,000 aure ne? Wa zai ba wanda ke 3,000 aure a yau? 3,000 fa innan karin kansu fa. Sai ke cewa tabbas za a baka. Sai ke cewa ina? Yace ni karan kaina Sa'idu dan Musayyib zan baka auren iyata. Sai ke cewa karamukumullahu, yarka da manya manyan attajiran birni suke neman aurenta, sarakuna suke neman aurenta, ƴaƴan sarakuna suke neman aurenta, irin wannan ƴar zaka bani aure? Sai ke cewa tabbas zan baka aure. A cikin masallaci akwai ɗalibai da yawa. Sai ce kai ku zo ga baki ɗayan ku. Bayan sun sai ke cewa ina mai shaida muku da cewa ni karan kaina Sa'idu na aura ma wani wani auren ƴata ga baki ɗaya. Bayan ya bashi aurenta sai ke ce mashi je gida kawai. Da yake bawan Allah ne yana azumi, ko da ya kasance marece yayi, ya je buɗe baki. Bayan ya buɗe baki ya shiga a cikin gida, ya labarta mahaifin shi abin da ke faruwa, cewa malamin su ya bashi auren yarsa wadda masu kuɗi ke neman ta, sarakuna ke neman aurenta, amma fa ya bashi. Me yasa ya bashi aurenta? Saboda me? Abin da Annabi Muhammad yake cewa idan za a yi aure a dibi wanda ke da me ilimi na addini da halayen kirki. Ilimi kadai bai isassuwa, dole sai akwai me ladubba na kirki. Ya yake da iyayen shi, ya yake da malaman shi, ya yake da mutanen gari gabaki ɗaya. Yana tsokanan wannan, yana faɗa da wannan, yana gulmar wannan, baya tare cikin aminci da iyayen shi. So wannan bai dace a bashi aure ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya bashi auren. Ana nan bayan ya buɗe baki yayin sallar magariba, sai jan kwankwasa ƙofar gida. Da yazo sai ke cewa wane ne ke auren ƙofa? Sai aka ce mishi me Sa'idu ne. Babu abun da zo a cikin shi illa malamin shi kadai Sa'idu. To an fa san malamin shi akalla ya ɗauki shekara 40 bai taɓa zuwa ko ina ba, daga masallaci sai makaranta, bai fita ko ina.
Shekara 40 kabbara har ma ba taɓa kubuce mashi ba a cikin rayuwar shi. Wannan abun ya faru, sai yake ce mashi, akar mukum Allah, kai ne? Sai ce, kware ko ni ne. Abun da yasa na zo, ina jin tsoron ka kwana a cikin wannan daren kana matsayin gauro ba tare da matarka ba. Ina jin tsoron Allah ya kama da wannan laifin gobe kiyama. Mudibai da magabatan musulunci suke jin tsoron Allah kwarin gaske a cikin dukkan al'amuransu. Sai yake ce mishi, ga matarka nan. Sai ta wuce. Tana wucewa, fasaqatat min alhaya, sai wannan matar ta faɗi saboda mai kunya. Tana da kunya a cikin rayuwa. Ta kunya ado ce ga 'yan mata. Bai kamata kasance ke kina mace ba a cikin rayuwa ba ki da kunya, aibi ne mai girma ƙwarin gaske. Musamman ya kasance a rayuwar mu a yau mun rasa kunya ƙwarin gaske, wallahi alazim. So bisa ga wannan, iyaye mata, a ji tsoron Allah, a sa kunya a cikin rayuwa. Ke mai aminci ce, ke zinariya ce, a bace wadda ake so mi a kiyaye, a lulluɓe a cikin gida. Ba a bace da kowa zai tara akan hanya ba. Gida ake zuwa a je a cin miki, a nemi aurenki saboda darajar ki da kimaki. Sabanin ya fa iyayen mu mata da kannin mata dukkanin su gabaki ɗaya sun tozarta wannan abun da Allah ba su cikin rayuwa. Kawai sai ya shiga a cikin gida ko tare da matar shi, ya kulle ƙofa. Bayan ya kulle ƙofa, me ya faru? Sai ya zo yana buɗe a fuskar wannan matar, fa idha hiya min ahsanin nisa jamalan, sai gashi ta kasance mace mafi kyau daga cikin mata, mace mafi kyau daga cikin mata. Ya ce, wallahi lam tara aini mithla hadhihi mar'a, idanuna ba su taɓa ganin irin kyawun wannan matar ba. Yake cewa, yani jama'atu ma fil bait, na zauna tare da ita a cikin gida kusan wata ɗaya, falam ara fiha illa siyam wal qiyam wat tilawa. Ba abin da na gani gare ta illa azumi take a cikin yini, tana sallah a cikin dare, tana karatun littafin Allah, tana roƙon Allah bukatocinta. Ana nan kenan, bayan wata ɗaya ya cika, safiya ta waye, zai je makaranta wurin karatu. Fa akhadha kutuba, sai ɗauki littafin shi je wurin karatu. Sai take ce mishi, ya kai mijina, ina zaka je ne? Yace, zan je majalisin mahaifin wurin ɗaukar karatu, zan je wurin neman ilimi. Shi sa ƴan uwa samari da ƴan mata, kada mu yadda mu zauna ba ma neman ilimin addinin musulunci. Mu je mu nemo ilimin addinin musulunci, da shi kaɗai muke sanin wane ne ubangijinmu. Domin idan mun zauna ba ma neman ilimin addini, al'amuran mu za su kasance tarwatsa gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Sai take ce mishi, ya kai mijina, ka zauna, fa inna kullu ilmi abi indi, domin dukkanin ilimin da ke wurin mahaifina yana aurina. Ka zauna, ni ce malamarka, zan koya maka karatu cikin rayuwa. Sai mu auna, ina za mu samu irin waɗannan matan, ina za mu samu irin waɗannan iyayen da ke ba 'ya'yansu aure ga wanda ke da ilimi da addini, yake da kuma halayen kirki cikin rayuwar shi. Ya Allah ka shigar da mu. Da yake lokaci ya riga da yi, muna roƙon Allah ya sa albarka da aminci a cikin wannan garin. Allah ya sa albarka ga mutanen da ke cikin wannan garin. Allah ya ƙara aminci ga rayuwar mu. Waɗannan angwayen, Allah ka sa albarka cikin rayuwar su. Allah ka ba su zuriya tayyiba khashi'a taqiyya mutma'inna ya rabbal alamin. Allah ka muna aminci a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ƴan uwanmu da ke ƙasar Sudan da ke fuskantar barazana, Allah ka musu maganin wannan bala'in. Allah ka sa albarka cikin rayuwar duk wanda ke a wannan wurin gabaki ɗaya da ma wanda bai samu halasta ba, Allah ka sa albarka. Na sake dawowa a wannan wurin, kasancewar ɗaya daga cikin malamai uzurin da gita gare shi. Muna roƙon Allah, wannan da bata lafiya, Allah ka bata lafiya, da duk wanda ma ke fuskantar irin matsalar ta, Allah ka ba su lafiya gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, muna magana ga al'amuran aure. Ya kamata mu sa Allah a cikin dukkan al'amuranmu da muke a cikin rayuwa. Wannan rayuwar tana da ƙarshe, babu ko shakka. Ba lalle ba ne a samu mutum dukkaninmu da ke zaune a wannan wurin, mazanmu da mata, mu kai safe. Wannan abu ne da ke hannun Allah maɗaukakin sarki. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, fi anfusina labudda alaina an nara sabah. Idan Allah ya so, za mu ga safiya, wa illa idan kuma ba haka ba, dukkaninmu sai mu bar duniya ga baki ɗaya. So me ya kamata gare mu? Mu zage dan tsaye ƙwarin gasken bautar Allah maɗaukakin sarki. Muna magana ga al'amarin aure. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka abun da ya tsayar da mu a wannan wurin daman kan al'amuran aure ne. So ya kamata mai bayani a cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, ya ake aure a sunnar manzon Allah, ya ake aure a sunnar manzon Allah. Idan muka bibi wannan kissar da muka ji, ɗaya daga cikin wato sahabban Annabi Muhammad, surukin shi abun ya faru gare shi, shine ya kasance a lokacin da zai ba da aure ya samu duk wani son zuciyarsa. Me ya aikata ƙarshe? Ya bi umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ake buƙata ga dukkanin wani mutum musulmi, idan dai ya ji umarni daga wurin Allah ko wurin manzon Allah, ya aikata a cikin rayuwar shi. Wallahi wannan shine tsira gare ka a cikin rayuwa. Mu dawo zuwa ga Allah. Rayuwar nan ta duniya ga baki ɗayanta Tana da lokacinta, sa'an nan ta kusan karewa, babu ko shakka. So idan har ba mu aikata Allah aikin alkhairi ba wanda Allah ke buƙata da wanda Annabi Muhammad ke buƙata, me za mu gaya ma Allah idan mun waye gari gobe kiyama? Domin dukkaninmu sai mun bar duniya, muna so ko ba masu. Wannan kalma ce da Allah ya riga da ya kammala ta. Tabbas in shi'ina wa in abaina fala budda alaina an natruka duniya. Muna so ko ba ma so, wannan duniyar sai mun batta. Kafin mu mutane da yawa sun zo cikin duniyar nan, haka ma sun bar duniyar nan. Mu ma karan kanmu muna jiran lokaci ne kadai. Sa'an nan wannan lokacin idan ya zo, babu ko shakka babu wanda ke kubuce mana lokacin, babu wanda ke jaye mana lokacin. Idan ya zo gare ka, idan ya zo gare ki, idan ya zo ga dukkaninmu, dole sai mun ɗanɗani wannan ɗanɗanan ta mutuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗanɗana a cikin rayuwar shi. Me yasa muke mai da himma kan duniya? Damuwar mu a koda shi tace duniya, ba lahira ba. Damuwar mu a koda yaushe idan mun waye gari neman duniya ne. Idan mun waye gari ya za a yi mu samu tsira, idan mun waye gari ya za a mu samu tsira, amma fa a rayuwar duniya ba gobe kiyama ba. Muna mantawa ga Allah. Salloli ba ma yin su a cikin lokaci, musamman mu diba ga irin sallar asubahi da ake yi. Zaka cimma samari karan kansu ba sa miƙewa su je wurin sallar asubahi. Gashi ko tabbas hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa bashiril masha'ina fi zulami bin nuri tammi yawmil qiyama. Kayi bishara ga waɗanda ke zuwa sallar asubahi a cikin duhun nan na dare da haske kammalalle cikakke a ranar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan, duk wanda ke halarta sallar asubahi a cikin jam'i, babu ko shakka wannan aljanna ta tabbata a gare shi, kamar yadda Annabi Muhammad yake bayani a cikin wani hadisi ingantacce, yake cewa man sallal bardaini, duk wanda ya salla masu sanyoyi guda biyu, salloli masu sanyi guda biyu, da khalal janna, to wannan ya shiga aljanna. Ishara ne akan cewa idan ka bar duniya, idan kin bar duniya, babu ko shakka za ku shiga aljanna. Me yasa? Saboda ka bi umarnin Annabi Muhammad. Dukkaninmu gabaki ɗaya babu wanda ba zai shiga aljanna ba, kowa a cikin mu zai shiga aljanna, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, duk al'ummata za su shiga aljanna. Mu al'ummar fayyan halitta ne Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To tabbas bisa ga bayanin manzon Allah duk za mu shiga aljanna. Sai yake cewa illa man aba, sai fa wanda yake. Sai sahabbai suke ce manzon Allah, wa man ya aba ya Rasulullah, wane ne zai ki shiga aljanna? Gashi yana jin ana bayanin aljanna ya ce baya so. Sai manzon Allah yake cewa ga hanyar da idan kun bi ta za ku shiga aljanna a cikin sauƙi, haka ma idan kun kiyafa aljanna za ta yi muku wahala a cikin rayuwarku. Sai yake cewa man ada'ani, duk wanda ya mini biyayya da khalal janna, to wannan ya shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba mini, faqad aba, wannan shi yake. Sai mu auna ya muke riƙon umarnin Allah da na Annabi Muhammad a cikin rayuwarmu, musamman wannan al'amarin na aure. Aure ibada ce, aure ibada ce da ke buƙatar haƙuri a cikin shi. Allah ya kira mu cewa mai mu karankan mu da iyayenmu da mu karankan mu ƴaƴan gabaki ɗaya, da cewa su iyayen karankan su su aurar da ƴaƴansu idan sun mallaki hankalin kawunan su. Rashin aure yana cikin abun da ke jawo fitina mai yawa a doron ƙasa. Wanda Allah ya azurta shi da aure, babu ko shakka Allah ya azurta shi da albarka a cikin rayuwar shi, domin Allah ya bashi wata hanya ta zuwa aljanna. Me yasa? Domin zina tana cikin abun da ke ja matsala mai yawa a cikin rayuwa. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahih Bukhari, yana cikin Muslim, hadisi na dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Annabi Muhammad wata rana yake ce musu, ya ma'ashara shabab, ya ku tawargar matasa samari, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj, duk wanda ya samu abin aure daga cikin ku to yayi aure, in ji manzon Allah. Ka shirya maka yi a cikin rayuwa, kin shirya ki a cikin rayuwa, ka shirya ka aurar da yadda Allah ya baka, ka aurar da da Allah ya baka, domin wannan haƙƙin kai da ke mahaifi ya ratayu ne a wuyanka. Allah zai tambaye ka gobe kiyama, me yasa baka aurar da wani ba, me yasa baka aurar da wanci ba? Wallahi alazim, yana cikin bala'ukan da ke faruwa a cikin duniya a yau, da ya kai da duniya gabaki ɗaya Ta cakuɗe fitintunu kala-kala, rayuwa ta mafi tsada ko da yaushe, kullum gwamma jiya da yau ya kasance saboda ba ma bin umarnin Allah ne. Duk abin da za mu aikata, muna aikata abin da kaɗai rayukan muke buƙata ne. Tare da cewa shi musulmi da ya kasance musulmi, duk abin da zai aikata ana so ya aikata abin da Allah yake so, manzon Allah yake so, sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mun saba fa, to za mu ga abin da ba ma so a cikin rayuwarmu. Za mu ga abin da ba ma so a cikin rayuwarmu. ‘Ya'yanmu mata suna nan a cikin gidaje, mun kasa musu aure cikin aminci. Ba na tamanin wannan abu yana faruwa a cikin irin wa'innan garuruwan, sai dai a can cikin gari wannan bala'i yana faruwa. Wani zai kyara yar shi bai mata aure saboda tana karatun boko, wani bai dan dan shi bai mashi aure saboda shi ma boko yake yi, wata kaza da kaza. Wannan sai saboda fitina mai yawa. Domin ko idan an kima wannan budurwar aure, an kima wannan saurayin aure, za su haɗu a wuri daban su aikata abin da Allah baya so. Wanda idan sun aikata, wannan fitinar za ta shafi ke mahaifiya, za ta shafi kai mahaifi. Domin duk wanda Allah ya bashi ɗa da ya mace ta mallaki hankalin kanta, Annabi Muhammad yake cewa falam tazawwajha, sai bai aurar da ita ba, fa athabat isman, ta aikata wani laifi, kana zalikal ithmu alaihi, to wannan zunubin ya kasance ga wannan mahaifin da wannan mahaifiya. Wannan abun ya faru a cikin Makkatul Mukarrama, mahaifiyar manzon Allah, mahaifar manzon Allah, garin Makka, inda ya kai da aka samu ta yarinya ce ta mallaki hankalin kanta cikin ikon Allah, Allah ya sa albarka a cikin rayuwar ta, haddace littafin Allah, ta haddace hadisan manzon Allah. Ƙarshe me ya faru? Mahaifinta yana aiki a ɗan wani kamfani. Ƙarshe da ya ga ta samu wannan albarka cikin rayuwarta, sai ya je ya ƙi aurar da ita. Ya dawo gida ya zauna ci makwance, idan 'yar ta samu sai ta dinga bashi. Mutane suna fitowa neman auren 'yar nan tashi, amma sai din kore su. Me yake ce musu? Lokacin aurenta bai yi ba, ina so wannan 'yar tawa sai ta ƙara karatun boko, ina son 'yar nan tawa sai ta yi kaza da kaza, abubuwa da dama, gurace burace na duniya waɗanda Allah baya buƙata ga baki ɗaya, shine abun da yake aikatawa. Ana nan cikin wannan halin, wannan yariyar ta samu koyarwa a wata makaranta ta firamare, ana ba ta miliyan 3 a duk ƙarshen wata. Makarantar firamare ana biyan ta miliyan 3 a duk ƙarshen wata. Mahaifin nata zo zauna a gida, baya zuwa wurin aiki ga baki ɗaya. Ƙarshe me ya faru cikin wannan halin? Yarinyar tana so a mata aure, amma ya kasa mata aure. Ta kira ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci, malami ne da ya san hadisan manzon Allah, sai dai yanzu ya rasu, a Sheikh Ali Adam Al-Ethiopi, Allah ji kanshi mishi rahama. Wannan malamin ta kira shi da sauran malamai da ke cikin wannan garin na Makka. Bayan sun zo, sai kasance shi wannan mahaifin nata yana nan shi ma karin shi, yarinyar ba ta da lafiya. Kuma ƙarshe lokacin mutuwa adalinta ya riga da ya ƙaraso. Ƙarshe sai take ce ma wannan mahaifin nata a gaba waɗannan malaman, ya abi, ya kai mahaifina, qul amin, ka ce amin. Ta sake ce mishi, ya abi, ya kai mahaifina, qul amin, ka ce amin. Ta sake cewa, ya abi, ya kai mahaifina, qul amin, ka ce amin. Ya ce amin. Sai take cewa ta roƙi Allah yadda ya haramta mata jin daɗin rayuwa ta duniya, ya kasa mata aure, ta roƙi Allah haramta mai aljanna ga baki ɗaya. Sa'an nan ko da sun farka gobe kiyama gaban Allah, wallahi azim ba za ta yafe mishi ba. Kawai sai yarinyar ta mutu lokacin. Malaman gabaki ɗaya suka watsi, suka koma suna ta kuka irin wannan bala'in da ke faruwa, a ce yara mata ga sunan karin kansu an bar su a gari suna ta yawace yawace, ba aure da su. Wannan auren shi ke kawo aminci a cikin rayuwa, shi ke kawo zaman lafiya, babu ko shakka. Domin da za a samu samari ya fara tasowa lokacin cikin aminci, yana da matar shi a gida, anya ko zai ga wata akan hanya tare ta? Ba zai aikata wannan ba, saboda an riga da an toshe wannan hanyar. So amma sai kasance a rayuwa kowannen mu rayuwar duniya kaɗai muke biye mako da yaushe. Muna bin rayuwa ta turawa na yammacin duniya waɗanda ba sa son mu, ba sa son addinin mu, ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah. Ba Yahude baya taɓa son ka a cikin rayuwa. Duk wannan bala'in da ke faruwa na harkar wayoyin nan na waya, wayoyin nan na hannu da ake amfani da su a yau, sharrin su ne. Mutum ya zauna ɗauki awa 1, awa 2 yana ta aikata abun da bai amfani shi, bai tsaya bai la ilaha illallah ba, bai salati ga manzon Allah ba, bai la haula la quwwata illa billah ba, duk wasu zikira ga baki ɗaya ba ma aikatawa. Wallahi sun aikata wannan ne saboda su jaye mu ga addinin Allah, su sa addinin gabaki ɗaya ya fita a cikin zukatanmu, ya kasance rayuwarmu ta koma irin rayuwarsu. Domin ko menene rayuwarsu? Dare da rana idan bai hude ya miƙe, ina zai samu abinci, ina zai samu abin sha, ya za a yi 'ya'yan shi su samu rayuwa mai inganci? Muka waye gari iyayenmu, in banci waɗanda Allah ya rahama cikin rayuwarsu, Allah ka sa iyayenmu na cikin wannan.
Suka tashi kwarin gaske cikin rayuwa wurin tarbiyyantar da 'ya'yansu. Idan yaro bai je makaranta ba, za a tura shi je makaranta. Amma wani uba fa ba ruwan shi, idan yaron ya je makaranta ko bai je bai damu ba. Mu diba al'amuran addinin musulunci da suka tarwatsa ga baki ɗaya. Muna fama da wancan a can cikin birni ma karin kanshi, balantana nan ma karin kansu garuruwan nan namu gabaki ɗayan su. Abubuwan da ke faruwa, ba a girmar da malaman addinin musulunci, ba a girmar da masu addinin musulunci gabaki ɗaya. Limamin gari wannan karin kanshi ba ya daraja wurin mutane, malami wannan karin kanshi ba ya da shi karin kanshi. Me yake faruwa ne? Waɗannan malaman suke yada mana fitila zuwa ga aljanna. Har idan kasance al'umma ta waye gari suna wulaƙanta malamansu, ba su da daraja. Wani ɗan siyasa ya fi malami na addini, wani ɗan siyasa ya fi limami na gari, wani ɗan siyasa, abubuwa da yawa. Idan mu yi wannan, babu ko shakka mun cuci kawunan mu. Sa'an nan Allah zai mana hukunci akan wannan gobe kiyama, domin yana ganin duk abin da muke aikatawa. Zai tsayar da mu gobe kiyama ya tambayi kowa duk abin da ya aikata. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin shi: la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati inda rabbih hatta yus'ala an arba'in. Kafafuwan dan adam ba za su gushe ba a gaban Allah gobe kiyama sai ai mai tambayi guda huɗu. Wata ruwa yake cewa hatta yus'ala an khamsin, sai ai mai tambayi guda biyar, in ji manzon Allah. Kafafuwa na ba su wucewa gaban Allah sai ya mai tambayi guda biyar, tare da cewa akwai tambayoyi a cikin kabari za mu dan adam. Duk wanda ya mutu ana kai mamaci an tura shi a cikin kabari, za a yi mai tambayoyi guda huɗu, in ji manzon Allah. Za a tambaye shi: wane ne ubangijinka? Wane ne ubangijinka? Menene addininka? Menene aikinka? Me za ka faɗi ga wannan mutumin da aka aiko gare ku, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Idan ka tsira, babu ko shakka Annabi Muhammad yake cewa za a buɗe maka wani rauhin wa raihanun min aljanna ila qabrika likai tasrihu bi fi qabrika. Za a buɗe maka wani connection da ƙasa cikin aljanna ya dinga shiga a cikin kabarinka. Amma ina fa idan ka kasa amsa tambayar da za a maka gobe kiyama kan wane ne ubangijinka? La ilaha illallah. Mutum ya riga da ya shiga a cikin wani hali cikin rayuwar shi. So tare da wannan tambayoyin gabaki ɗaya, idan an ƙare da su, za a je kuma gaban Allah. Allah yake cewa tabbas dukkaninku gabaki ɗaya abun tambaya ne, abun tambaya ne. Mun shirya mu tambayi gobe kiyama da a ce Allah zai karɓi rayuwar mu yanzu yanzu nan, a kai mu a cikin kabarin mu dukkanin mu gabaki ɗaya, waye shirya mu tambayar za mu shiga gobe kiyama? Allah ya tambaye ka kan wannan. So mu saurara ƴan uwa musulmi, Annabi Muhammad yake cewa a gaban Allah kafin ka je aljanna sai ai ma tambayoyi guda biyar. Yake cewa tambaya ta farko za a tambayi mutum musulmi an jismihi fi ma ablahu, jikin da Allah ya baka, jikin da Allah ya baki, ina kika tsofa da shi, inji manzon Allah. Jikin da Allah ya baka, ina ka tsofa da shi cikin rayuwarka? Shekarunka nawa a cikin duniya? Kada ka rura sama ta kai da ke saurayi, shekara sha nawa, shekara 20, ai muna rayuwa a cikin duniya, muna rayuwa a cikin duniya har yanzu. Ga tsoho nan dan shekara 80 bai bar duniya ba, ina ga mu da ke samari karin kanmu? La, ba haka ke ba. Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ji kan shi mishi rahama, yake cewa so da yawa kake samun dan maraki, wannan dan maraki yana cikin tukunya an dafe shi, amma mahaifin shi na wurin kiwo. Ko ba haka ba? Me yake nuni akan wannan? Akan ɗauki rayuwar ƙaramin yaro, amma me a bar tsoho a cikin duniya. Za a tambaye ka jikin da Allah ya baka, duk wani ƙwarzane ɗaya da ya samu jikinka abun tambaya ne gare ka, abun tambaya ne gare ki gobe kiyama. Ina ka samu wannan yankan? Ina ka samu wannan jimuwar? Ya aka jikinka koma haka? Domin lokacin da Allah baka shi baka ya baka shi ba. Mun fito a cikin duniya hifatan iratan ghurlan, ba mu da takalma, ba mu da tufafi, babu kaciya, ba komai gare mu gabaki ɗaya. Haka Allah ya mu cikin wannan duniyar. Wannan jikin da Allah ba mu kuma ƙarshe saboda ruduwa da duniya mu koma mu bata shi, ya koma rayuwar mu karanka mu dare da rana, me za mu cikin rayuwar mu? Idan talauci ne wannan karankan shi, idan damuwa ce, ba kai Allah fara kama wannan ba. Sahabban Annabi Muhammad sun yi waye gari kan wannan karankan su. Wani lokaci akwai hadisi da inganta daga Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah da ke zama a cikin masallacin Annabi Muhammad da ke cikin Madina, ana kiran su Ahlus Suffa, irin su Abu Huraira da su Abdullahi bin Mas'ud, da yawa cikin su sun baro Makka, babu iyali, babu dukiya, kasuwancin su duk sun bari saboda mi? Da'a ga Allah da Annabi Muhammad. A wannan halin wata rana suka ɗauki kusan akalla wata 3 ba su ci abinci ba. Ana sallah bayan manzon Allah, dukkaninsu gabaki ɗaya suka faɗa ƙasa saboda yunwa. Amma wannan ya hana su bauta ma Allah? Bai hana ba. Mun fa da Allah jarabce mu kawaye gari shekara nawa Allah na baka dukiya, shekara nawa Allah na ce da kai, dan yau ya hana maka sai ka dinga zargin Allah kuma.
Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan jikin abun tambaya ne a gare mu gobe kiyama. Na biyu fa, tambayi da za a yi ma kaɗan uwa musulmi ta biyu, za a mike ruwa musulmi a gaban Allah kafin ki je aljanna, za a tambayi mutum an ilmihi, game da ilimin shi, fi ma amila bihi, aikin me da shi. Ba ma kan aikin ba na farko, ka nemi ilimin addinin musulunci? Kin nemi ilimin addinin musulunci? Ko ya kasance wa himman mu ilimin duniya kaɗai karin shi, mu je mu iya turanci, a je a yi mai da sauran cikin rayuwa? Idan mu yi wannan, babu ko shakka mun yi hasarar duniya wal akhirah. Allah ya kare mu kuma ya shirya da mu. So ƴan uwa musulmi, ilimin nan karin shi mu je mu nema, domin ilimi wajibi ne akan dukkanin wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammad. Annabi yake cewa cikin hadisi ingantacce, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan dukkanin wani mutum musulmi. Gare ni, gare ka, gare ki, gabaki ɗayan mu. Ba mu da hujja idan muka je wurin Allah ba ma neman ilimin addini. Allah me yake cewa? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi idan kun kasance ku ba ku da ilimi. Ba matsala bace ga zo ala gafarta malan, tambaya kaza ki gare ni cikin rayuwa. Me yake faruwa cikin wannan? Domin idan ka je wurin Allah baka da ilimi kan wannan, baka je ka nema ba, zaka ba Allah hujja akan wannan gobe kiyama. Mun nemi ilimin ko mun zauna kaɗai ko da shi idan muka waye gari himma mu duniya? Kamar yadda Annabi Muhammad yake siffanta irin wannan zamanin, yake cewa sayakunu sha'an min ummati himmatuhum alwana thiyab wa alwan ta'am. Za a samu samari a cikin al'ummata da 'yan mata, himmar su launin tufafi da launin abinci. Zaka cimma saurayi idan ya waye gari, me ke himmar shi ne? Waɗanne irin tufafi zan sanya a cikin rayuwa, wani irin abinci zan cikin rayuwata? Ba ruwan shi da wannan abincin da ci, Allah na so ko baya so. Ba ruwan shi da wannan sutura da ya sanyawa, Allah na son ta ko baya son ta cikin rayuwa. Mu ji tsoron Allah a cikin rayuwarmu. Za a tambaye kan ilimin da Allah ya baka, aikin mai kai da shi? Ka je ka nema? Me ke hana maka zuwa neman ilimin addini? Me ke hana maka? Amma zuwa neman ilimin boko fa, wannan da sassafe mutum zai je. Zuwa neman duniya ma wannan fa da safe muna wayuwar gari cikin neman duniya, muna kwana a cikin neman duniya, rayuwar ko da yaushe neman duniya ga baki ɗaya. Allah kuma yake me yake ta cikin Alqur'ani? Yana cewa duniya, innamal hayatud dunya la'ibun wa lahun. Rayuwar duniya matsayin mece ce? Jin daɗi ne kadai, shirme ne kadai, wargi ne kadai ke cikin rayuwar duniya. Wa inna daral akhirah lahiyal haywan. Rayuwar lahira ita ce rayuwa ta aminci, ta jin daɗi. Idan ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma zuciyarka, ka kasa aikata abun da son zuciyarka ke umurtarka, za ka samu tsira a wurin Allah. Domin ko Allah ya yi tanadin ma zukata na muminai da jikukunan muminai abun da ido bai taba gani ba. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce, hadithul qudsi, Allah yake cewa a'adattu li ibadiyas salihin fil janna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yake cewa na yi tanadi ma bayina masu tsoro na, bayina na kirki a cikin aljanna abunda ido bai taba gani ba. Duk abunda idon kake gani wannan karin kan shi, Allah maka tanin shi a cikin aljanna abunda naka bai taba gani ba. Wala udhunin sami'at, kunne bai taba ji ba. Labarai na jin daɗi kala kala kunnen ka bai taba ji ba waɗanda ke a cikin aljanna. Wala khadara ala qalbi bashar, bai taba darsuwa ba a cikin zuciyar dan adam ya ce aljanna akwai kaza. Duk yadda kake siffantawa ba haka ba ne, sai ka je ka cimma zahiri menene ke a cikin aljanna. Allah ka sa mu cikin aljanna cikin rayuwarmu. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Wannan tambaya ta biyu kenan. Kada mu zauna a cikin rayuwa ba ma neman ilimin addinin musulunci, domin idan mu mutu wannan ilimin shine jagora gare mu a gobe kiyama. Amma idan mun kasa neman shi fa, za mu shiga rayuwa wata iri. Allah ka shigar da mu. Sa'an yake cewa tambaya ta uku za mu dan adam cikin shine cikin wannan yake cewa wato an shababihi, game da samartaka ta ƙuruciya ta, fi ma afnahu, ina ya karar da ita. Kana saurayi shekara sha nawa, 15 zuwa 20, 25, 30, me ka aikata da wannan ƙuruciyar da Allah ya baka, wannan samartakar? Domin lokacin ƙuruciya yana ɗiba samari da 'yan mata. Kaga wannan saurayin baya jin kunyar kowa, baya ganin mutuncin kowa. Wannan budurwar ba ta ganin mutuncin kowa, ba ta ganin kowa da gashi ga baki ɗaya. Wannan aibi ne, domin zaki mutu, zaki mutu cikin rayuwa. Za a tambaye kan wannan ƙuruciyar, wannan samartakar taka, ina ka karar da ita? Zuwa ga ambaton Allah ko zuwa ga ambaton duniya, zuwa ga hanyar Allah ko kuma zuwa ga hanyar shaiɗan? Mu dinga aiki muna diba in wa musulmi, wannan duniyar dole sai da lura. Mu dinga aiki da tunani cikin rayuwar mu a koda yaushe, musamman tunani littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah, mu kula da rayuwar da Allah ya ba mu, domin komai sama ta daga ganta cikin rayuwa da Allah ya baka ko budurcinki zai kare wata rana. Tsafinmu da ke a cikin gida, maza da mata, sun yi rayuwa irin rayuwarmu. Ƙarshe mai ke faruwa? Su koma a cikin wannan halin. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, in ja Allah. Duk wanda muka rayar da shi, to za mu ba za mu sauya shi a cikin halitta. Kana a cikin wannan halin, thumma min ba'd da'fin yani shayban, yani shayban, daga lokacin abin nan rauni zuwa lokacin menene, tsufa cikin rayuwa. So ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sa aminci cikin rayuwarmu, mu kula da me ake ce ma duniya wannan karin kanta. Tambaya ta huɗu da za mu dan uwa musulmi, an malihi, dukiyar da Allah ya baka, min aina tasabahu, ina ka same ta, wa fima anfaqahu, ina ka ciyar da ita. Kana kasuwanci, wannan kasuwancin da kake yi, anya ko ka je ka binciki malamai me Allah yake so, me Allah baya so, ya ake kasuwancin ne? A lokacin Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad, yawo yake a cikin kasuwa, shine shugaban duniya a lokacin gabaki ɗaya. Zai je kasuwa yana diba kasuwanci idan ana cinikayya, idan ya ga ayi kuskure ciki, ya bulale su, ya kore su gabaki ɗaya, ya ce babu wanda zai sai da sai abin sai suwa a cikin kasuwar mu sai mai ilimi. Amma a yau fa akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa sayati alal nasu zaman, wani zamani zai zo a mutane, mutane ba su damuwa dukiya da suke nema a ina suka same ta, aikin me suke da ta gabaki ɗaya. Muna amfani da riba dare da rana. Ya kasance matan sabba Annabi Muhammad, idan mutum zai je gona, idan mutum zai je wurin kasuwanci shi, idan mutum zai je ko ina ne, za ta rako shi a ƙofar gida, ta yi mishi addu'a, a yi farin ciki, a yi murmushi wannan karin kan shi, ta ce mishi wane, ka ji tsoron Allah, kada ka dakka muna haramun. Za mu iya jure ma yunwa ta duniya, amma ba mu iya jure ma wuta azabar Allah Maɗaukakin sarki. Amma yau fa ba ruwanmu, uwayen matan karin kansu da wa'inda ake aurarsuwa, ita dai a je a kawo mata ta ci. Wannan shi ke faruwa. Mu ji tsoron Allah cikin duk abin da muke aikata, sai Allah tambaye mu. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, in ja Allah. Duk waɗanda muka aiko manzannin Allah, sai mun tambaye su gabaki ɗayan su. Haka ma waɗanda aka aiko ma kuma za a tambaye ku, za a tambaye mu me muka aikata. Manzannin Allah sun isar suwa. Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon na Allah madaukakin sarki. Sai dai mu mun jiya, mun yi aiki da shi. Ya muke ne idan muka ji Allah ya ce? Ya muke ne idan muka ji manzon Allah ya ce? Ya zukatan muke shiga ne cikin rayuwa? Muna shiga cikin aminci, muna ƙara miƙewa idan muka ji Allah ya ba da umarni kaza, idan muka ji manzon Allah ya ba da umarni kaza, ko ya muke ne a cikin rayuwa? Ƴan uwa musulmi, dukiya wannan karan kanta abun tambaya ne. Ina ka same ta? Ina ka ciyar da ita? So mu dinga ciyar da dukiya zuwa ga tafarkin Allah Maɗaukakin sarki. Ka ciyar da dukiyarka ga taimaka ma addinin Allah, aikin masallaci ne, ga sunan kala kala da yawa. Masallatai mu sun koma yau ba su da aminci ga baki ɗaya. Gidajen mu da muke bacci a cikin su sun fi kyau, sun fi aminci, sun fi nagarta fiye da masallatai da muke zuwa muna bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Wuraren mu da ake zuwa a dinga ta lalaci batsala wannan ka dinga shi banna da yawa sun fi kyawu gare mu, sun fi aminci fiye da masallatai da muke bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Sallah wannan karan kanta aba ce mai girma da duk wanda ya mutu baya sallah, wannan ya riga da ya shiga uku, ya lalace cikin rayuwar shi. Allah ya kare mu. Domin ita ce farkon abun da za a fara tambayi dan adam gobe kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama min amalihi salatuhu. Farkon abun da za a fara tambayar bawa a gobe kiyama cikin ayyukan shine mai sallah. Kana sallah cikin jam'i? Kina sallah cikin lokaci? Kana sallah irin ta manzon Allah ko baka yi? Domin ko Annabi Muhammad ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah irin yadda ni nake yi, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu bincika, mu tambayi malamai, za mu ji abunda mai akhalare yake cewa. Imam Abdurrahman, Allah jikan shi mashirama, wal yas'al ulama, ya tambayi malamai, wal yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka tambayi malamai, kai koyi da waɗanda ke koyi da sunnar fayyan halitta Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah cikin rayuwarmu, mu kiyaye sallah. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa ga al'amarin sallah, yake cewa khams salawat, salloli guda biyar, katabahunna Allahu ala al-ibad, Allah ya rubuta su akan bayi, man ja'a bihinna, duk wanda ya zo da su, lam yudayyi minhunna shay'an, bai wulaƙanta komai a cikin su ba. Sallah da ka ji an kira, je masallaci.
Adadin tafi da kake zuwa masallaci, lada ake rubuta maka, inji manzon Allah. Masallacin da a ce tafiya ce mai nisa, ka taka daga gidanka ka yi arwalla ka je masallaci, kana tako ɗaya ana rubuta maka lada, kana aza ɗaya ana kankare maka zunubanka, ana ɗaga darajarka a cikin aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So mu saba da zuwa masallaci cikin aminci, mu je mu yi sallah cikin aminci, yawa musulmi. Wannan tsira ne gare mu, rahmatul lana ibadallah, rahama ce gare mu, tsira ne gare mu cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu. Da yake fa lokaci ya tafi, sa'an nan muna nesa ƙwarai, sannan ga abubuwa kuma da safe akwai karatu, ba mu zo cikin lokaci ba saboda lura da abun da ke faruwa tun daga can farko cikin gari, ga matsalar da aka samu wurin kayan sauti wa'innan, da kuma zuwan mu a nan ma muna cikin abun nan nesa ƙwarin gaske. Za mu dakata a nan. Allah ya sa albarka cikin ramu gabaki ɗaya. Allah amfanar da mu da abun da muka kira, ƴan uwa musulmi. Allah ya sa albarka cikin wannan auren, ya sa albarka cikin rayuwar mu. Me abun ya zo ne? Na'am. To, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.